Babban hafsan sojin Najeriya ya nemi afuwar al'ummar Tudun Biri. Kotun Ghana ta tura 'yar China gidan yari kan haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Lauyoyi 500 sun yi alƙawarin kare Gawuna a kotun ƙoli. Qatar ta ce tana ƙoƙarin sabunta yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Kanin labaran kenan. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Rukayya Muhammad. Babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya, Janar Taoreed Lagbaja, ya nemi afuwa daga al'ummar ƙauyen Tudun Biri da ke jihar Kaduna kan wani harin jirgi mara matuƙi da ya kashe mutane a ranar Lahadi. A wata sanarwa da rundunar sojin ƙasa ta Najeriya ta wallafa a shafinta na sada zumunta, ta bayyana cewa babban hafsan sojin ƙasar na Najeriya ya kai ziyarar jaje a ƙauyen yau Talata, inda ya kuma nuna nadama game da mummunan lamarin. Janaral Lagbaja ya ce lamarin ya faru ne yayin da dakarun sama na ƙasar ke gudanar da wani sintiri ta sama, inda suka tsinkayi gungun mutane waɗanda suka yi kuskuren fassara abubuwan da suke yi a matsayi tamkar iri na 'yan fashi, wanda hakan ya sa aka kai musu hari. Ya tabbatar da cewa za a gudanar da bincike domin gano inda aka samu nakasun da ya haifar da wannan mummunan abu, inda za a yi amfani da sakamakon binciken domin daƙile faruwar irin hakan a gaba. Al'ummar Najeriya da dama sun nuna fusata kan lamarin, wanda shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bayar da umarnin gudanar da bincike a kai. Tuni dai hukumar agajin gaggawa ta ƙasa ta bayyana cewa mutum 85 ne suka rasu sanadiyyar harin, yayin da wasu mutane 60 suka samu rauni. Sai dai ƙungiyoyi masu kare haƙƙin bil'adama na ganin cewa alƙaluman sun zarce haka. Wata kotu a Ghana ta aika da wata 'yar China zuwa gidan yari kan samunta da laifin haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba, kamar yadda lauyoyinta suka tabbatar a ranar Litinin. An soma shari'ar ne tun a shekarar 2017, abin da ya sa aka samu ƙarin haske kan yadda 'yan China ke da hannu a haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba a Ghana. Kotun, wanda ke zama a Accra, ta yanke wa Aisha Huang hukuncin zaman kurkuku na shekara 4.5, tare da biyan tara ta cedi 48,000, kimanin dala 4,000 kenan, sakamakon haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba, kamar yadda lauyanta Hope Aguado ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Tun da farko Huang ta shaidawa kotun cewa ba ta da laifi, sai dai daga bisani ta amsa laifinta. Aguado ya bayyana cewa ya roƙi kotun da ta ci tarar matar sannan ta fitar da ita daga ƙasar maimakon tura ta gidan yari. Ya bayyana cewa a halin yanzu shi da Huang suna ƙoƙarin yanke shawara kan ko dai su ɗaukaka ƙara ko kuma kada su yi. Kimanin lauyoyi masu zaman kansu guda 500 ne suka yi alƙawarin kare ɗan takarar gwamnan Kano a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, Nasir Gawuna, a kotun ƙoli. Mai magana da yawun lauyoyin a ƙarƙashin ƙungiyar masu kula da dimokuraɗiyya da doka, Joseph Owundiwe, ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai a Abuja a yau Talata. Mr. Owundiwe ya ce an yi hakan ne domin inganta dimokuraɗiyyar ƙasar. Ya ƙara da cewa 'yan Najeriya sun lura sosai da halin da ake ciki a jihar Kano dangane da zaɓen gwamnan da aka yi a ranar 18 ga watan Maris. Don haka a matsayinsu na ƙungiyar da ke da alhakin kare mutunci da ɗabi'unsu na dimokuraɗiyya, Yanzu ba su gamsu da hare-haren da ake kai wa ɓangaren shari'a ba. Ƙasar Qatar na ci gaba da aikin gyara yarjejeniyar tsagaita wuta da ta ruguje tsakanin Isra'ila da Hamas, da kuma matsa lamba kan kawo ƙarshen yaƙin Gaza gaba ɗaya, inji shugabanta Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani. Qatar ce ke jagorantar shawarwari da ɓangarorin biyun suka yi, wanda ya kai ga tsagaita buɗe wuta na tsawon mako guda har zuwa ranar Juma'a. Tun bayan kawo ƙarshen yarjejeniyar wadda ɓangarorin biyu ke zargin juna da rugujewarta, Isra'ila ta zafafa kai hare-hare a zirin Gaza a wani ɓangare na burinta na kawar da ƙungiyar Hamas daga doron ƙasa. To duka-duka labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashan Fara'a TV. Ni Rukayya Muhammad ke cewa mu kwana.